Babu wanda ya isa ya fito ya ci mutuncin malamanmu ba mu masa raddi ba, sannan za mu miki raddi ne cikin ilimi ta hanyar da malaman namu suka koyar da mu. Jama'a, ku tsaya ku saurari gaba ɗaya abin da wannan matar ta faɗa. Ku tsaya ku saurara. Kuma wannan abin da ta faɗa ba laifinta ba ne, laifinmu ne. Sun saba ganin mun saba fitowa muna cin mutuncin malaman, muna cin mutuncin addinin mu. Su ma sun fara samun daman da za su kafa hoto ko kuma su fito suna kiran sunan malamanmu na addinin Musulunci, suna cin mutuncin su. Da Allah ku tsaya ku ji abin da wannan mata ta faɗa.
Gida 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 gida, ina Sheikh Yahaya Shehu Jingir yake? Ka ce wai Krista ba za su taba zaman me a wannan kasan ba? To yau me ka ji wai kake maganan banza? Na'urorin da kake amfani da shi ba Krista bane suka yi? Wayan da kake amfani da shi ba Krista bane suka yi? Jirgin da kake shiga ka je Makka ba Krista bane suka yi? Magungunan da kake sha, su Panadol da antibiotics, ba Krista bane suka yi? Kai, bari man cire madubi na ka ganni da kyau. Wai menene nufinka a kasan nan? Ka je kawai lokacin da kake bara ka zama almajiri, an ɗauko ka an kawo Jos, ba riga ba komai a jikinka, dan an za wanke ka, yau kana da baki ka yi magana a Plateau. To daga yau idan Allah ya da Ubangiji Allah mu ya da Sheikh, barin gaya maka, baka da kafa a kasan nan. Kai wane ne ne banza kaman kai da kai da El Rufai da su AIG da wane ne, sai ku zauna ku zo ku ɗauki kasan mu. Ai shege ne ba shi da kasan uba. Ai Plateau ba kasan ka bane, ka je kasan ubanka ka je ka yi wannan mulkin. Ba za ka taɓa yin wannan a cikin Plateau ba. Bari in gaya maka, daga yau Sheikh, idan baka rufe bakinka ba, duk abin da ya same ka kai ka so. Haka kawai ka zo kana zagi mu a Plateau, me kake da shi? Idan kai malamin addini ne, za ka yadda a yi zaman lafiya. Amma har ma kana buɗe baki wai ka ɗaga tuta, wai daga yau wai ba abin da zai faru a Plateau. Daman na yi shiru in ga abin da zai faru, kuma gashi ta faru. To PDP ta lashe, sai ka zo ka yi mana abin da za ka yi. Sheikh Yahaya Jingir, PDP ta lashe, ka zo ka yi mana abin da za ka yi. Da kai da El Rufai da AIG, ku zo ku kashe mu a Plateau. Daman me burin ku, me hujjan ku? Ku kawo mana Boko Haram, ku kawo mana masu kidnapping su gama da mu. Amma bari in gaya maka, ranar ƙarshe, ko ka ki ko ka so, sai ka fuskanci shari'a. Ina gaya maka, Sheikh Yahaya Jingir, idan baka daina irin banzan maganan kan nan ba, to mata ne za su fito maka. Maza ku koma baya, a bar mu mu mata da Sheikh ya Shehu Yahaya Jingir, a bar mu da shi idan zai iya wannan banzan magana. Daga yau Sheikh, in ka sake magana a na'uran Bature wanda ka ce Krista arna suka yi, Allah tsine maka albarka. In ka sake yin waya da telefon a hannunka, Allah tsine maka albarka. In ka sake tsayawa akan wannan pulpit da kake magana da microphone, Allah tsine maka da 'ya'yanka da zuriyanka. Idan ka sake shiga jirgin sama ka je Makka, Allah tsine maka daga duniya har lahira. Ina gaya maka, duk abin da ka sani Kristoci ne suka
A ba zan yi mamaki ba, saboda baki san menene tarihin Musulunci ba, kuma baki san menene hakikanin tarihin Musulunci ba. So bari in kawo miki wasu hujjoji, ko kuma in ce ba zan faɗa miki dalilan da nake da shi wa'anda direct nake so in nuna wa duniya ke maƙaryaciya ce, baki ma san inda kika dosa ba. Albishirinki, bari in gaya miki, da ke da mai tunani irin naki, Musulunci ya wuce tunanin mai irin tunani irin tunaninki. Da farko, magana da kike akan jirgin sama, kina nuna cewa kafirai ne suka yi jirgin sama, malam ya daina hawa jirgin sama. Dan ba iya malam kike magana ba, kina magana ne da gaba ɗaya musulmai su daina hawa jirgin sama. Na san in baki imani da Alkur'ani ba, baki imani da hadisan da zamu kawo miki ba, amma kin yi imani da Google. The first Muslim cleric wanda ya fara introducing din aeroplane a duniya, sunan shi Sheikh Abbas Ibn Firnas. Shine mutumin da ya fara kirkiran jirgin sama a duniya, kuma ya hau kan tsauni ya tashi da jirgin, kuma jirgin ya tashi. Daga nan aka fara samun abin da ake kira jirgin sama a duniya, kuma musulmi ne. Ki je Google ki searching, kuma za ki gansa. In baki imani da Alkur'ani ba, to ki je Google, kin yi imani da Google, kuma za ki samu amsan wannan tambayar taki. Kuma ki sa ido ki kalli malamin mu da yake magana. A duk lokacin da yake magana za ki gan shi da rawani a kai. Wanda ya fara kirkiran jirgin sama a duniya cikakken malami ne na addinin Musulunci, shi ma rawani ne a kansa. Ki je ki bi tarihi kuma ki bibiya a Google, za su nuna miki. So don haka mun fi ƙarfi mu bari wani ya zo yana cin mutuncin malamanmu da suke saka rawani, suna gaya mana waye Allah, waye Annabi. Abu na biyu, kina maganan medicine. Menene medicine? Medicine ba chemistry bace, ba formula bace? Ki sake komawa Google, wajen da na san kin yi imani da shi, ki sake bincika wani wane ne ya kirkiri chemistry a duniya. Malami ne na addinin Musulunci, sunan shi alchemist.
Chemistry da kike kira ma sunan wani malami ne na addinin Musulunci kike kira, kike takama da sunan, kika ɗauke kika danganta shi da addinin, kike tunanin ku ka kirkire shi. Ba ku ka kirkiri chemistry ba, tunda shine medicine, chemistry shine medicine. To malamin addinin Musulunci shine wanda ya kirkiri chemistry a duniya. A ina aka samu ilimin magani? Duk wani magani na duniya da zaka ga bature yana sha, a inda aka samo shi, an samo ilimin shi ne cikin chemistry. Malamin addinin Musulunci shine ya kirkiri chemistry. So duk wani kacce gadan mun bar muku wannan gefen, yawancin Kiristoci an basu da wannan aikin suna yin magani, ki ringa tunanin naku ne. A'a, duk wani magani da zaki ga kin sha, idan kika je cikin Alkur'ani zaki samu daga nan aka samu tushen shi, har malamin addinin Musulunci ya fito kuma ya kirkiri chemistry, kuke kuma amfani da shi kuma kuke takama da shi. So ki daina maganan magani, magani ba naku ba ne, magani ba naku ba ne, ba naku ba ne. Ki daina wannan magana. Rashin sanin addini ne da kuma rashin sanin menene hakikanin maganin da ke baki bincike akai ba, sai sa kika fito kike danganta shi da kanku kadai, yake tunanin ku kuke kirkira. Ba ku ka kirkira magani ba. A ƙarshe ina tabbatar miki sunan malamin da ya kirkiri chemistry sunan shi alchemist, shine sunan da kuke amfani da shi a chemistry. Ki je ki sake searching da kyau kuma ki riƙe a ƙwaƙwalwarki, saboda na fahimci kamar akwai zaucewa a lamarinki. Na uku, ki je ki yi bincike, sunan wanda ya ƙirƙiro algebra Aljabir, kuma malami ne na addinin Musulunci kuma cikakken musulmi ne da duniya ta san shi. Sannan da kike maganan siyasa, malam ya fito ya ce a yi Muslim Muslim. Maganan malam ta tabbata ko ba ta tabbata ba? Malam ya ce a yi Muslim Muslim kuma an zaɓa, kuma wanda malam ya ce a zaɓa an zaɓa kuma ya ci. Kin ga wannan wani abu ne da Allah yake nuna muku cewa malamin mu na da kusanci da Ubangiji, idan ya roki Allah, Allah na iya karɓan addu'arsa. Na biyu, malam ya ce a je a yi Abba Gida Gida a Kano. Ki je Kano a baki labari yau wane ne ya ci gwamnan Kano? Abba Gida Gida ne. Wannan yana ƙara tabbatar miki cewa malamin mu na da wani kusanci ne personal da shi da Ubangijin da ya halicce shi, na duk abin da ya roki Allah, Allah yana iya amsa masa. Ku kuma fa, wanda kuka zaɓa ya ci ne? Ina wanda kuka zaɓa? Ko a na biyu bai zo ba. To wannan ki gane cewa Musulunci yana saman kafirci. Ba ina miki magana don in ci mutuncin addinin ki ba ne, duk da ke kin fito kin ci mutuncin addini na. Wannan abin da kike yi magana ce da kina so ki kawo kaman faɗa na kabilanci ko kuma faɗan addini. Mu kuma abin da yanzu ba ma buƙata kenan. Duk da idan rigiman nema ba iyawa za ku yi ba, ba iyawa ba. Mu da kuke ganin kuke iya tara ƴan uwanmu a nan Jos kuna kashe su, mu addinin mu na Musulunci bai yadda ka tara mutumin da ba musulmi ba ka kashe shi ba tare da wani hujja ko dalili ba. Ko Kirista ka tare, ko wanda bai da addini ne, addinin Musulunci bai yadda ka tare shi ka kashe shi ba. Amma yadda addinin ku ku ba mu sani ba, ko addinin ku ne kuka samo ku tara mutum a mota ko a mashin ku kashe su, ku kurga su rami ko cikin ruwa. Inda mu addinin mu akwai ɓangaren da ya ce mu tare, da yanzu ku ba kwana. Saboda ke da ganin kura kin san za ta ci mutum. Kina ganin idon mu kin san ko rashin kunya ce mun fi ku. Kawai ƙarfin addini ne da san Musulunci da kuma koyarwa da kuma umarni irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma wa'annan maganganun da kika fito kina yi ba maganganu ba ne. Kin kira sunan malamin mu kin zage shi, kin ci mutuncin shi. Ba za mu ci mutuncin malaman ku na addini ba, saboda muna girmama su. Ko babu komai littafin Annabi Isa suka ɗauko, kuma mu a addinin mu duk wanda ya zagi Annabi Isa ma hukuncin kisa ne, saboda annabin Allah ne. Muna son sa kuma muna ƙaunarsa. Bari in ƙara gaya miki ma a maganan siyasa da kike, saboda duk maganan siyasa ta janyo kike wannan maganar. Musulmi su suke da asalin tarihin siyasa. Ki je ki tambaya a gaya miki menene ake nufi da kalmar siyasa. Kalma ce ta Larabci wanda aka samo ta a cikin Musulunci. Kalmar siyasa an samo ta ne daga sasa yasusu siyasatan. Sasa yasusu siyasatan shine ake nufi da siyasa. Kalmar siyasar ma da kuke kira da Hausa kalma ce ta addinin mu, kalma ce ta Musulunci. In baki san me ake nufi da siyasa ba, ku ba 'yan siyasa ba ne, musamman ire-irenki. Kin zo kina sako mana maganan wani addini da kabilanci. Nan kabilancin kuka fito kuka ce a yi Kirista gaba ɗaya ku zaɓi Peter Obi, ina ya je? Kuma barin ba ku wani shawara ma tukunna, na samu dama ne yau da dole sai na gaya muku. Mun ninka ku yawa. Ku kuna iya auren mata ɗaya saboda addinin ku ne, ban sani ba ko a ina kuka samu ku ce daga mata ɗaya ba za ku ƙara ba. Mu addinin mu mata huɗu aka ce ka aura in za ka yi adalci. Kina iya samun mutum ɗaya ya auri mata huɗu yana da yara sun fi ƙwaya 30. Kin ga kun aka irga mutum 30 a cikin ku sai an je gida 20 ba ɗebo mutum 30 ba, ba za ku iya ja da mu ba. Mu ba kar ku manta ƙuri'an mu mun raba ta kashi uku ne. Kwankwaso ya ja, Tinubu ya ja, Atiku ya ja. Wasu daga cikin munafukan musulman namu tsinannu su ma Peter Obin suka yi. Amma duk da mun raba ta kashi huɗu, wallahi sai da muka kawo Najeriya mun muku nisa sosai. Ina ga malamanmu na addini sun zauna sun ce mana mu haɗa kai mu zaɓi mutum ɗaya, kina ganin za ku fara motsi?
Kina ganin za ku yi wani motsi a Najeriya?